Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 23. Masu sauraro, kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Bintu da ta riga ta miƙe take cewa a hankali, "Mama, na ɗebo miki abincin ne?" Ya ce, "Ke bar abincin nan, ɗauko mata plate kawai ki zuba mata wannan ta ci ta sha drinks ɗin." Cikin mamaki Maji ta kai zaune a saman ɗaya daga cikin kujerun tana cewa, "Haba Sadauki, kai da ya kamata kai tanadi shine zaka biyo wa wa'annan makwaɗaitan ka fara almubazzaranci da kuɗi haka?" Murmushi kawai yayi a zuciyarsa ya ce, "Mama na, baki ga komai ba ma tukunna ai." Amma a fili cewa yayi, "Ai Maji, wannan bai hana ai tanadi dan suwa na ce wasan ba dan ku ba. A ci kawai bai isa ya sa ya ƙare ba ai. To amma Sadauki, kana da jin har an fara mun gori yadda ka je fa haka ka dawo wa mutane tsula tsula da kai." Maji, kada ki damu da zancen su, wannan magana da suke yi taki ne a gare mu yanzu. Bintu tana kawo plate ɗin ta miƙa wa Amira da ke ta faman buɗe kayan, inda Amira ta ɗago kai tana cewa, "Maji, me zan yago maki ne daga ciki?" Da kuwa Maji ta miƙa mata tana faɗin, "Ungwana kina." Ta jiya inda Sadauki yake zaune tana faɗin, "Kada ka biye ma wa'annan 'yan kwaɗayin dan ba su san ciwon kansu ba, ba abin da ke ransu sai kwaɗayi. Kai tanadi ga ɗan abin da kake samu don gaba na da yawa, don kai ne muke gani ginshiƙin ma gidan nan." Maji, kada ki ji komai, ku ci kawai, ai dan hakan ne na sayo muku ɗin, dan na ga kun ci kun sha daga gare ni nima. Komai da ya sayo sai da Amira ta sa wa Maji, inda shi ma Sadauki ta zuba mai a cikin ɗaya plate ɗin. Ta ji a inda Bintu take maƙure tana cewa, "Bismillah mana, zo mu ci ko." Maryam da ta fara kaiwa a baki ta ce, "A'a, ba za ta ci ba, kin san ita akwai ta da fillanci ai." Shigowar yaron Asiya da aka turo don ya ga mai suke a ɗakin saboda dariyarsu da ake ji, amma sai ya fake da ya zo gaida yayansu ne da dawowa. Maji ta ce Amira ta ɗiba mashi abin da ya gani mai rabin kaza guda ɗaya, ɗayan da sauran tarkace ta bashi fita. Maryam ta ce, "Munafiki, gulma dama ya zo yi, ba duk gaisuwa ya kawo shi ba fa. Kai ke kan Maryam, wallahi kin fiye yawan zargi, ina laifin shi da ya dawo ya gaida ɗan uwansa. Kila ba in ji Amira." Maji ta ce, "Ba ku dai kuka sani dan ba ku jin magana." Bintu dai na gefe tunda ta ɗauka sau ɗaya sai faman tauna shi take ta kasa haɗiyewa duka. Bai yarda ya fita daga gida ba sai da ya wanka ya gyara jikin shi kamar yadda ya ji ana yaban shi da tsafta koyaushe. Yanzu yana ciniki fiye da farko a baya, don ko bai sayar ba mutanen gurin za su saye na ƙarshe su ce za su yi amfani da shi da dare da shi. Dan da dare ana wuyan samun pure water. Haka yasa yaron ya ƙara kwantar da hankalin shi da mutanen gurin da yake zama. Dan yanzu duk sun saba da shi ko sosai. Sun kuma yarda da shi, yaron na da kirki, yana da wayo. Dan duk inda suka aike shi da gudu zai tafi, kuma bai taɓa raina su ba. Ya kai yanzu taban da ake aike shi saye ya canza salo, dan dai shi bai san wani irin taba ba ne, shi dai a ganin shi ai duk taba taba ne. Amma sai dai ya san wannan ya fi wanda yake sayo musu, don sai an yi warning ɗin shi akan ya ɓoye idan an bashi, kuma idan ya sayo kada ya ba su in front of mutane, ya yi hiding ɗinsa. Hakan ko yake, ko wani irin saƙo zai bayar in secret zai ba mutum abinsa. Duk hirar da matasan za su yi akan idon shi ne cikin kunnen shi yake shiga. Akwai wani wanda idan ya sai ruwan shi ko nawa ne canji zai ce ya bashi kawai, bai karɓan canji gurin yaron. Haka yasa Aliyu har Allah Allah yake ya fita talla ko da lokacin fitan nashi bai yi ba. Su ma gurin da suna gurin da ya tunkaro zaka ji suna small su ma gurin da ya tunkaro zaka ji suna "Smolly ya iso kenan, yaro kana wanka fa." Shi ko yarinta sai ya ji kanshi ya fashe yana mai jin daɗi, yana ƙoƙarin yin wasa da su don sun saba da shi ko. Nan za a fara "Smolly, sayo min sigari ko Zo ka sayo min abinci tsallaken titi da dai sauransu. Irin haka wata rana ya zo sayan sigari, sai ga wani abokin mahaifin shi ya ce, "A'a Aliyu, ya aiko ka sayan sigari kuma?" Ya ce, "Wani mutum ne a can tsallaken titi ya aiko ni." Aka miƙa mai ya tafi. Sai mutumin yake faɗin, "Kai, amma gaskiya haka bai dace ba, aiko ƙaramin yaro sayan irin wannan abun bai dace ba da ƙaramin yaro." Mai shagon ya ce, "Aiko kullum sai ya zo ya sayi, kashi da kashi ake aiko shi, ni na zata ma ko mahaifin shi ne ke aiko shi saya." Ina mahaifin shi? Ina mahaifin shi? Ai bawan Allah ne. Ina mutumin nan mai dako a bakin kasuwa mai wucewa tun da safe yana fitowa kwanan can na Malam Sale? Mashago ya ce, "Na gane shi, ɗan shi ne a ce?" Ya ce, "Wallahi ɗan shi ne." Kai, wannan mutumin ai ba ruwan shi wallahi. Mutum ya haɗu da mijin Mariya yake faɗa mai abin da ya gani da idanunsa akan yaransa. Bai ji daɗin zancen ba, nan ya koma gida da faɗa. An yi sa'a ya samu Aliyu a gida, nan ya hau shi da faɗa har da dukan shi sai da ya ranar. Kuma ya mai faɗa daga ranar duk wanda ya tare shi ya aike shi sayan taba ya ce baban shi ya hana shi zuwa. Washe gari da aka aike shi yake faɗa masa cewa an faɗa wa baban shi yana zuwa sayan taba har da dukan shi aka yi akan hakan. Kai, mutane dai wallahi munafukai ne, yanzu har mahaifinka sai da ya samu wannan labarin kamar wani abin sheri can. Dan suka ba da shawaran ya canza shago kawai in ba inda ba za a sani ba yana zuwa. Wannan kenan. Tun dawowarsu suka fara karo da kwalayen da aka yi amfani da su a ɗakin miji na kayan da aka saka, duk da an kwashe an zubar da saura, ga kuma shirgin kayan da aka fitar a inda suka bar su ɗazu. Yaran su ne suke faɗa musu cewa yau ba su san an sha aiki a gidan a ɗakin maji don an gyara mata ɗakinta kamar na amarya. Mama Asiya ba ta yarda ba sai da ta shiga har ɗakin don ganewa idanunta abin da yaran ke faɗa musu. Tun daga labulen falon ta fara shock don bata ma taɓa ganin su ba da idanunta a gidan kowa ba. Kujerun da ta yi tozali da ɗazu ne suka saka gabanta wani irin faɗuwa don ta san ba na ƙasar nan ba ne da ganin su. Jiyawa ta yi don babu kowa a falon, ba ta tsaya ba sai ɗakin Umma wadda ita ma shigowarta gidan kenan a lokacin. "Yaya, wai ko kin ga abin da idona yau ya gane min?" "Me kuma kika gani?" Zaune ta kai ta fara lissafa wa Umma abin da ta gani da idanunta, amma sai Umma bata ɗauki abin da muhimmanci ba, ta zaci kawai idon Asiya ya rufe ne har take daɗa abin da aka sa, don ina za su samu kuɗi irin abin da take faɗi ta gani a ɗakin Mai Jidda. Majida ta idar da addu'o'inta ta miƙe ta miƙa godiyarta da neman tsari a gurin Allah ta fito don yi masu sannu da zuwa. Don kullum suka dawo dama sai ta yi musu sannu da dawowa, ba ta gajiya duk da kwasale ta da wata rana suke yi. Har ta juya sai kuma ta tsaya tana cewa, "Yaya, ba ku nan fa abin arziki yau ya same ni dan ɗanki ya sayo min kayan ɗaki da kuɗin da ya samu." "Wani ɗan nawa?" Umma ta tambaya a gwasale cikin basarwa. Maji ta murmushi ta ce, "Ɗanki Sadauki mana." Ɗanki dai Mai Jidda, tun da gashi uwar shi ya sani, inda ɗana ne ai da ni zaiwa. Ta ce, "Idan kin huta sai ki je ki gani ki sa min albarka a ciki." Ta jiya ta fita zuwa gaida Baba Asiya. Ita ma ta faɗa mata yau abin arziki ya same ta, daga nan ta zo ta gani don Allah. Nani kawai ta ce Maji kawai ta ce ba wani addu'ar alheri akan wanda ya yi ɗin, dama ita da ta samu ɗin. Hajiya Kubura dai dama sai yamma lis take shigowa gidan kullum, ko da kuwa sun tashi daga gurin aiki ne ba ta dawowa sai ta gama gantalinta. Take shigowa gidan da yaranta a galabaice da yunwa. Maijidda tana shiga ɗaki ta fara cirewa kowa tsarabar shi kamar yadda suka tsara ita da ɗiyanta. Matan gidan dai sun samu turamen 'yan Ghana masu kyau da tsada turmi bibbiyu, sai yaransu maza bandir ɗin shadda kowansu ko da kuwa yaro ƙarami ne. 'Yan matan kuma dogayen riguna da turame su ma aka ba su masu kyau sosai. Nan gida ya kaure da surutu, kowa da abin da yake faɗi, inda babu wanda ya zo godiya cikinsu sai yaran ne. Duk wanda aka bawa zai zo ya yi godiya da jin daɗi. Masu baƙin hali irin na uwayensu ne ba su shigo ba. Hajiya Kubura da aka kai mata saƙon cikin mamaki ta ce, "Sadauki fa Ya kawo mana wannan haka don har da ƙwallon da ɗanta ya ba da saƙo sai da aka sayo mishi. Bata san da zancen gyaran ɗakin ba sai da ta shiga ta ga ikon Allah. Dare ɗaya Allah ya kai su gaba haka. Ta ce me nake gani haka Hajiya Mai Jidda, ki ce min kin ci gaba. Ki ce min ci gaba ya zo kenan. Nan ta shiga sauran ɗakunan tana kallo tana kaɗa kanta cikin mamaki don bata taɓa zaton haka ba. Falo ta dawo tana faɗin kai Mai Jidda, kin ko tambayi yaron nan akan ƙwallo ne ya samu wannan kuɗin haka? An fa kashe kuɗi ya kai miliyan 2 a nan ma kawai fa. Tana yi tana ƙara latsa kujerun don jin kwalitin su. Ta ce ina ɗan dawa yake? Sarkin 'yan ƙwallo kenan, a ce mutum shigan farko ya dawo da haka. Sai bayan ta miƙe take cewa ja'iri ya ko tafi da Maji ta ce ai ya ce ya ji daɗin dambun sosai, shi yake ci ma a can ya sha ruwa kawai don bai saba da irin abincinsu ba sosai. Ai kam dai na ga alama. Ta fita tana tunanin hirarsu da 'yan ofis ɗinsu ɗazun da safe da suke cewa ashe ɗan ƙwallon gidanku ya dawo. Ta ce cikin taɓa baki ya dawo yadda ya tafi shiriri ce. Wannan ɗan iskan wani tsiya dama zai tsinano wa mutane a can banda tambaɗar da ya saba. Na san ya tafi yana shaye-shaye shi sun koro shi. Sai ɗayan da ke rubutu take cewa a'a, ni fa na ji ƙanina na faɗin shi ne ma ya zo na farko dan ya samo kuɗi sosai wallahi. Ba gaskiya ba ne wallahi, yadda ya je haka ya dawo tsiya-tsiya da shi wallahi, dan ina ga bai ko da ko sisi ma bai zo da ko sisi ba. Dan kwada ya samu wani abu da na ji ko gurin Alhaji ne ko in ga suna fataka ko ba abin da ya tsinano. Sai ɗaya ta ce balle ma mashayi kafin fa su yi sai an bincike su a gani, idan kana shaye-shaye ba su yarda ka buga ƙwallo yanzu. Balle ma bai samu komai ba, suna dai ganin haka ne tunda ya tafi har wani ƙasa yin wasa. Sai gashi ta dawo gida ta samu zancen abokiyar aikinta, ashe gaskiya ne kenan ɓoyon kurwa ya musu dama. Mai Jidda dai ta raka ta da harara tana faɗin muguwa, aniyar ki ta bi ki ɗakin ki aniyar ki ta bi ki ɗakin ki manufar munafuka yar sharri. Allah ya shirye ki kawai. Maji ta ce wa Amira gobe ina son a kwashe tsofin kayan nan a kai wa mai masa gidanta, ita ma ta canza. Dan Binta ta fara murna tana godiya kafin Hajiyar Masa ta zo ta yi mai ƙarfi da bakinta. Sai da yamma da Alhaji ya dawo ya samu wannan labarin gurin Mama Asiya da ta fara tsegunta mishi cikin sigar gulma da munafunci. Ya ce masha Allahu kai, amma ko na yi wa Mai Jidda murna, haihuwa ta fara rana kenan yau. Allah ya amsa mata addu'arta. Sai ga Mai Jidda da nashi tsarabar shaddoji da su turare masu tsada ta zube mashi su a gefen kujerar da yake zaune. Ya kalle ta cikin murmushi yana faɗin yanzu Asiya take faɗa min abin arzikin da ya same ki. Ashe Sadauki ya fara fitar da uwarsa kunya. Majida ta murmushi ta ce kai haba Alhaji, kai kuma da kanka za ka yi min sharri kuma. Suna cikin magana sai ga Hajiya Bintu ɗauke da tsarabanta da na yaranta tana ta faman washe baki tana faɗin ga abin arzikin da mutanen Ghana suka kawo mana. Ya ce mata ni ma kin ga ganawa nan yanzu aka kawo min shi ko dubawa ban gama ba. Mama Asiya mai girki ta shigo, ganin kayan Hajiya Kubara da na yaranta ya sa take kallo don ta ga sun fi yawa ga idanunta. Nan take ta ce wa mu ma fa an ba mu yar har yaran nan gaba ɗayan mu gidan nan. Masha Allah, in ji Alhajin ya faɗi yana mai kai ruwa a bakinsa ya ce haka ake son samu, idan ka samu kowa ma ya san ka samu cikin 'yan uwanka. Yana gama cin abincin ya nufi ɗakin Maji don ya ga abin da ake ta faman zuzutawa. Ya ko gani kuma ya yi murna da farin ciki sosai, sai faman sawa ɗanshi albarka yake yi. Bayan fitar sa Amira ta ce ikon Allah, yau baba ne da kanshi ke wa yayi Sadauki wannan addu'ar haka. Amma da can an zuga shi a kan shi sai faman cin mutunci da tsoron asiri yake wa mutane a tsakar gida. Maji take ce ma wannan ai haka yake, duk uwa mai haihuwa sai ta samu ɓacin ran mahaifi a kan ɗanta wata rana. Dan duk abin da ya mara kyau laifin uwa ne, mai kyau ne na uba. Ni dai na gode wa Allah da ya taƙaita min wannan baƙin cikin da wuri.
Maryam da ke kunna TV take cewa, amma ai ba su daina kiran shi da sunan mashayi ba ko? Don ko ɗazun na ji Umma tana faɗin wai tsaraban 'yan shaye-shaye suka samu take faɗa wa Yaya Imrana da ya shigo. Ba sai ta dawo da shi ba tunda ba ta son kayan mashayi da aka bata maganar banza kawai. Maji dai shiru ta bata ce musu uffan ba har suka gaji suka yi shiru don kansu. Ba sauraro ma haɗa kashi na gaba.